Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Ya ‘yan uwa masu albarka, barkanmu da sake kasancewa a cikin wannan lokaci. Barkanmu da sake saduwa a cikin wannan channel tamu mai suna Injiniya Ɗanjuma TV. Yau in Allah ya so ya yarda zan yi mana bidiyo ne akan WhatsApp. Sau da dama a cikin WhatsApp ɗinka za ka ga mutane da dama sun ajiye ka ko kuma sun sanya ka a cikin wani group nasu ba tare da saninka da yardarka ko izininka ba. Katsam kurum sai dai ka ga mutum ya ajiye ka a cikin group ba tare da ya sanar da kai ko ya faɗa maka ba, kuma ba tare da yardarka ko amincewarka ba. Sau da dama kuma mutane za ka ga ba sa son a yi musu hakan. To insha Allahumma rabbi, ka biyo ni cikin wannan bidiyo don ganin yadda za ka hana kowa ya ajiye ka a cikin wani group nasa da ya buɗe a cikin WhatsApp ba tare da izininka, yardarka ko saninka ba. In Allah ya so ya yarda, idan kuka biyo ni daga farko har ƙarshe, za ka ga yadda za ka hana kowa ya riƙa ajiye ka a cikin group ɗinsa na WhatsApp da ya buɗe ba tare da saninka ko yardarka ba. To da farko kafin mu shiga cikin bidiyon, ya ɗan uwa mai albarka, don Allah in ya kasance wannan shine halartarka na farko a cikin wannan channel tamu mai suna Injiniya Ɗanjuma TV, don Allah ku daure ku danna mana subscribe, sannan ku danna mana like, sannan ku yi mana comment idan kuna da shawarwari, tambaya ko kuma neman ƙarin bayani. Sannan don Allah ku taimaka ku yi mana sharing na wannan bidiyo domin ‘yan uwa su ma su gani su amfana. To kuma je zuwa cikin bidiyon. Da farko za ka buɗo cikin menu ɗinka kamar haka, ka shigo, sai ka lalubo application ɗin naka na WhatsApp kamar haka, sai ka taɓa shi ka shiga kamar haka. Application ɗin naka na WhatsApp yana buɗo ma fuskarsa kamar haka. Idan ka duba daga can sama ɓangaren hannun damanka, za ka ga wasu ɗigo-ɗigo guda uku, a wata wayar kuma za ka ga layi-layi ne guda uku, sai ka taɓa su ka shiga kamar haka. Yana buɗo ma fuskarsa kamar haka. Idan ka duba, ga zaɓuka nan wajen guda shida, sai ka zaɓi wannan zaɓin na kusa da na ƙarshe ɗin, shine setting, ka taɓa shi ka shiga kamar haka. To yana buɗo ma fuska kamar haka, sai ka shiga cikin wannan zaɓi na biyun, shine privacy, ka taɓa shi ka shiga kamar haka. Kana shigowa cikin privacy ya buɗe ma fuskarsa kamar haka, sai ka yo ƙasa. Kana yiwa ƙasa, idan ka duba za ka ga gashi nan group, sai ka taɓa wajen wannan group, shine gashi nan group my contact, ka taɓa shi ka shiga kamar haka. Kana shigowa cikin fuskarsa kamar haka, gashi nan za ka ga an rubuta "Who can add me to group?" Wane ne zai iya ajiye ka a cikin group ɗinsa? Gashi nan a zaɓi na farko aka ce everyone. Shin kana son kowa da kowa ya riƙa ajiye ka a cikin group ɗinsa idan ya buɗe a cikin WhatsApp? Idan har kana son kowa da kowa ya riƙa ajiye ka a cikin group ɗinsa da zarar ya buɗe a cikin WhatsApp, to sai ka bar shi a cikin zaɓi na farkon nan. Da ka taɓa nan, za ka ga wannan green ɗin ya dawo kan wannan circle ɗin da fari da ba komai, ka taɓa kamar haka. To shi kenan, duk wanda ya buɗe group a WhatsApp zai iya sanya ka a cikin group ɗinsa ba tare da saninka, yardarka ko kuma amincewarka ba. Idan kuma har ba ka so kowa da kowa ya ajiye ka a cikin group ɗinsa yayin da ya buɗe a cikin WhatsApp, to gashi nan a zaɓi na biyu sai aka ce my contact. Waɗanda kurin kake da contact da su, ma'ana kake da number wayar su a cikin wayarka, ko kuma kuke yin WhatsApp tare da su a cikin wannan ɗinsa, ma'ana kake da contact ɗinsa, kana da contact da shi, to shin su ne kurin kake so su riƙa ajiye ka a cikin WhatsApp group ɗinsu idan sun buɗe? Idan ka yarda, to sai ka zaɓe, ka taɓa zaɓi na biyun nan, za ka ga wannan green ɗin ya dawo kan nan kamar haka. To idan kuma ba haka ba ka son hakan, to sai aka ce gashi nan a zaɓi na uku, my contact except. Eh, kana son waɗanda kake da contact ɗinsu, ma'ana kake da number su ta WhatsApp, su riƙa sanya ka a cikin wannan ɗinsu, a cikin duk wani group da suka buɗe a WhatsApp, to amma kuma except, banda wasu. Kana son wasu su ajiye ka, su riƙa ajiye ka da zarar sun buɗe wani group a WhatsApp, amma kuma ba ka son wasu, to sai ka taɓa ka shiga kamar haka.
Zai buɗo ma fuska kamar haka. Za ka ga dukkanin nambobin da ke kan wayarka, mutanen dukkanin waɗanda kake da nambobinsu a cikin wayarka, ga su nan, za ka ga duk sun firfito, ga shi nan. To sai ka idan ka duba daga nan ɓangaren hannun damanka, ga wani circle circle nan kamar zero, kamar zero. To a nan ta nan za ka zaɓi wanda kake so ya riƙa ajiye ka a cikin group ɗinsa na WhatsApp da zarar ya buɗe. Alal misali, a ce kamar na farkon nan kana so ya ajiye ka a cikin group ɗinsa na WhatsApp da zarar ya buɗe, sai ka taɓa, za ka ga good ya fito kamar haka. To duk wanda kake so ya riƙa ajiye ka a cikin group ɗinsa, sai ka bi kana mai wannan good good ɗin kamar haka, kana yin good good. Da zarar ka gama zaɓar waɗanda kake so, to shi kenan, za ka ga ga wani good nan a ƙarshen ƙasa ɓangaren hannun daman ka da green colour. To sai ka taɓa shi kenan, ka yi saving ɗinsu. To waɗannan mutanen da ka zaɓa, to za su iya ajiye ka a cikin group ɗinsu na WhatsApp da suka buɗe, walau ka sani ko baka sani ba, za su iya ajiye ka. Amma waɗanda duk baka zaɓa ɗin nan kai masa good ka yi saving ɗinsu ba, to ba su da damar su ajiye ka a cikin group ɗinsu na WhatsApp yayin da suka buɗe. To ya ɗan uwa mai albarka, wannan shine bidiyon dama da nake so zan yi mana don in nuna mana yadda za ka hana kowa da kowa ya riƙa ajiye ka a cikin group ɗinsa da zarar ya buɗe a cikin WhatsApp, da kuma waɗanda kake so ɗin su riƙa ajiye ka a cikin group ɗinsu na WhatsApp da zarar sun buɗe. To ya ɗan uwa mai albarka, don Allah in ya kasance wannan shine karonka na farko na halartar wannan channel tamu mai suna Injiniya Ɗanjuma TV, don Allah ku daure ku danna mana subscribe, sannan ku danna mana like, sannan ku yi mana comment, sannan ku yi mana sharing ɗin wannan bidiyo zuwa ga 'yan uwa da abokan arziki a cikin social media domin su ma su gani su amfana. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Mu haɗu a bidiyo.